Masha Allah. Ba ka yi muƙaddima?
Bismillah, riƙe wannan.
Assalamu alaikum.
Sai riƙe, sai an daga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ganin kamar ha, ina marfin? Ina marfin?
Nan ne yake.
Akwai marfi ai. Yawwa, dattijo. Faɗuwa ko?
Ya sanya baka.
Yawwa, to yayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyayena mata, barkanmu da rana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a wannan babban fili mai albarka, filin Arafat. Ina yi wa Allah godiya, ina kuma taya ku kuma yin godiya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu cikin waɗanda muka samu dama da za mu zo mu tsaya a wannan guri. Ina shaida muku cewa ba ku kaɗai kuka tsaya a wannan guri ba, annabawan Allah sun tsaya a wannan guri. Annabi Ibrahim ya tsaya a wannan guri, Annabi Muhammadu ya tsaya a wannan guri, da sauran annabawa duk da suka yi aikin hajji sun tsaya a wannan guri. A lokacin su babu wannan tentin, a lokacin su babu wannan esin, a lokacin su babu wannan kafet din, a lokacin su babu ruwan sanyi, babu lemo mai sanyi, babu abinci mai tsada irin wannan. Duka suka yi haƙuri cikin zafin rana irin wannan ko wacce tafi wannan, suka yi wannan ibada. Yau ita ce ranar Arfa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa, rana aikin hajji Arafa ne gaba ɗaya. Wannan ranar ita ce aikin hajjin gaba ɗaya. Da aka yi wa rana ce ta addu'a, rana ce ta alfahari. Allah yana alfahari da ita, bayan Allah na kware suna alfahari da ita. Daga cikin falalar Arafa shine ba iya Alhaji ne kaɗai yake alfahari da ita ba, har wanda bai je aikin hajji ba yau a duk inda yake a duniya yana da dama ya tashi ya miƙe ya roƙi Allah, saboda Annabin rahama yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Allah yana karɓan addu'a ranar Arafa. Hajiya, ki tsaya ki miƙe ki yi addu'a, Allah zai karɓi addu'ar ki yau. A yi wa 'ya'ya addu'a, a yi wa iyaye addu'a, a yi wa mazaje addu'a, a yi wa dangi addu'a, a yi wa abokanai addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa jiha addu'a. Mu roƙar wa kanmu alheri, kada mu roƙar wa kanmu sharri. Duk wanda yake neman aljanna yau, insha Allahu ta'ala zai same ta. Kuma daɗin addu'ar Ubangiji shine duk wanda ya roƙi Allah, Allah iya da ya karɓa, to har abada fa kenan ya karɓa. Yanzu yau ɗin nan akwai waɗanda za a yanta su daga wutar jahannama a wannan filin. Manzo Allah ya gaya mana cewa akwai waɗanda za a yanta su a yau, Allah zai kuɓutar da su daga wutar jahannama har abada, babu su ba wuta. A yau ɗin nan akwai wanda za a raba musu gidan aljanna, wataƙila ke ce, wataƙila ni ne, wataƙila kaza ne. Da haka me ake da buƙata mu yi? Idan Allah ya sa mun yi sallah azhar da la'asar, za mu haɗe su raka'a bibbiyu a bayan liman, kuma a yi jam'i. Sannan daga nan kuma kowa sai kalli alƙibla, ya ɗaga hannu ya ta buga addu'a. Manzo Allah ya zo wannan guri ya tsaya ya yi addu'a tun da ya sallar azhar da la'asar, ya ɗaga hannunsa yana kallon alƙibla yake ta roƙon Allah, bai sauke hannunsa ba sai da rana ta faɗi. Allahu akbar. Da haka rana ce ta addu'a yau, duk abin da kike so na alheri ki roƙa, amma kada ki roƙi sharri. Manzo Allah ya yi addu'a bai sauke ba sai da rana ta faɗi. Ba a fita daga filin Arfa sai rana ta faɗi. Ana so a haɗa dare da rana Arfa. Kun shigo da rana, ga mu da rana, ana so kuma mu bari sai ranar ta faɗi sannan sai mu fita. Bayan wannan, yan uwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ce da mala'iku a yau, waɗannan bayi nawa da suka zo da kaya iri ɗaya, sun zo cikin gajiya, ga zafi, ga ƙura, ga wahala, me suke nema ne? Mala'iku za su ce ya Allah, dukan sun zo suna neman rahamarka da jin ƙayinka ne. Allah zai ce a gaya musu an yafe musu, a gaya musu an yi musu afuwa, an yi musu rangwame. Da haka mu yi addu'a mu roƙi Allah. A nan Arafa muke, ko a Najeriya, ko a Ghana, ko a Kamaru, ko a Chadi, ko a ina muke a duniya, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah. Yau rana ce ta karɓar addu'a. Daga nan za mu wuce Muzdalifa, za a yi kwanan Muzdalifa. Wanda Allah ya sa suna da lafiya, suna da dama su kwana a Muzdalifa, washe gari sun yi sallah asubahi su yi addu'a, sannan kuma a danganta a tafi wajen jifa. Amma mata masu larura, masu ciwon kafa, masu shekaru, masu ciki, masu matsalolin da ba sa iya ainihin wato jurewa, suna da dama cikin dare su kama hanya su tafi. Waɗanda suke raka su, su ma suna da dama su raka su, ba sai sun kwana a Muzdalifa ba. Masu uzuri za su iya wucewa. Ina fata ana fahimta. Daga nan za a tsinci tsakuwa. Idan an je Muzdalifa aka yi sallar magariba da isha'i, sai kuma a kwanta a yi ta bacci. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Muzdalifa, bayan ya yi sallar magariba da isha'i sai kwanta ya ta bacci, bai tashi ba sai asubahi.
Idan an yi asuba sai a zauna a yi zikiri, a ambaci Allah. Idan gari ya waye sannan a tsinci tsakuwa sai a tafi. Sai ranar sallah kuma za a je wajen jifa. Wajen jifan nan wuri ɗaya ake jifa da tsakuwa guda bakwai. Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar sau bakwai. Wannan shine abin da alhaji zai yi, ya tabbatar tsakuwar ya shiga cikin inda zai jefa, ba kuma dole ne sai tsakuwar ta daki kango da ginin da ake yin jifa cikinsa ba. In dai ta fada ciki ya wadatar. Ranar sallah ana yin abu guda biyar ne: ana jifa ɗaya, ana yanka biyu, ana yin ɗawaful ifada uku, ana sa'ayin hajji huɗu, ana yin aski biyar. Waɗannan su ne aikin da ake yi a ranar sallah, amma ba dole sai an yi su gaba ɗaya ba. Alhaji yana da dama ya abu guda biyu kawai a ciki ya bar sauran. Kamar misalin ya je ya jifa ya gama, an yi masa yanka an gama, sai a sake dawowa Mina a cire wannan ihrami idan an ga dama. Kuma za a iya saka turare in an ga dama, za a iya cire gashi, za a iya ainihin cire farce, duk ya halatta inda an yi abu guda biyu kawai a ranar sallah. Wannan dawaful ifada da wannan sa'ayi, alhazai musamman ku mata, ku yi ƙoƙari ku hutar da kanku, ku bari in kun gama zaman aikin hajji sai ku je ku yi. Ya fi rashin cinkoso, ya fi rashin hayaniya, ya fi rashin wahala. Saboda gaskiya yanzu akwai zafin rana, ka tafi a wannan rana ka je ka yi jifa, sannan kuma ka kama hanya ka je Makka ka yi ɗawafi, ka sake dawowa Mina, akwai wahala. Dole rana za ta bugi mutum, wanda bai da cikakkiyar lafiya zai iya samun matsala ko ya faɗi a hanya ko kuma larura. Amma wanda take da lafiya, take da iko, to shari'a kuma bata hana a yi ba, an fama fi son a yi a ranar sallah idan an samu dama. Amma wannan damar ko namiji ko mace yana da dama yi. To yanda za ku yi shine, idan kun gama aikin hajjin ku ranar 12 ga wata ko 13 ga wata, kuka koma gida ku ajiye kayan ku, shikenan sai ku dawo haramin Makka, sai ku yi wannan dawafi da sa'ayi, shikenan kun gama aikin hajjin ku. Daga nan sai a yi shirin tafiya gida, sai dawafin bankwana kawai. Dawafin bankwana kuma ana yin sa ne ga wacce take da lafiya, ba mai al'ada ba. Duk wacce take al'ada an yafe mata dawafin bankwana, ba sai ta yi ba. Mace mai al'ada ba sai ta yi dawafin bankwana ba, an mata afuwa. Sannan akwai jifan ranar 11 ga wata, kar a manta, akwai jifan ranar 12 ga wata. Kawai aikin 11 ga wata da 12 ga wata iri ɗaya ne, jifa ne kawai ake yi guda uku, guri uku. Na ɗaya tsakuwa bakwai, na biyu tsakuwa bakwai, na uku ma tsakuwa bakwai, tsakuwa 21 kenan sau biyu. Kun ga ya baku tsakuwa 42 za a jifa a kwana biyu. Wanda yake so zai iya ƙarawa ya kai 13 ga wata, ya yi kyau, ya burge, ya yi ƙoƙari. Allah ya ce wazkurullah fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman ittaqa. Ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggu, wanda ya gama aikin hajjinsa a cikin kwana 12 ya gama ya koma bayi da wani laifi, ya yi daidai. Wanda kuma ya ce zai daɗa kwana a Mina, kwana na 13 ya ƙara, to shi ma ya yi daidai, kuma ma ga mai tsoron Allah shi yake wannan. Da haka ana kira ga alhazai wanda suke da sha'awar za su iya ƙara kwana na 13 su ci gaba da kwana na 13. Akwai lada ƙwarai da gaske, babu wasa, lada ne na gaske. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa, Allah ya albarka. Dangane da macen da ta zo cikin al'ada, ba ki da damuwa hajiya, ko kina cikin al'ada duk abin da ake yi zaki. Nana Aisha ta taho aikin hajji, al'ada ya kama ta, ta zo ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ga al'ada ta kama ni. Manzo Allah yake cewa ya Aisha, ai wannan wani abu ne da Allah ya rubuta shi wa mata na bani Adama. If'ali ma yaf'alul hajj, ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ghair Allah ta tufi bil bait, amma dawafi ne kawai a ɗakin Allah ba za ki ba. Da haka mai al'ada za ta yi zaman Arafa, za ta yi zaman Mina, za ta yi zaman Muzdalifa, za ta yi jifa, za ta yi yanka, komai na aikin hajji za ta yi, za ta yi addu'o'inta, babu wata damuwa. In an zo sallah ki koma gefe su sallar su, Allah ne ya kaddara miki, baki da wata damuwa, Allah ya baki sauƙi. Da haka kawai kin koma Makka, idan jini ya ɗauke sai ki je a raka kiki dawafin ki da sa'ayi, shikenan kin samu aikin hajjin ki iri ɗaya da na ƴan uwanki. Kar ku damu dan Allah ya ɗora muku al'ada a cikin wannan aikin hajji, babu wata damuwa a ciki. Wacce tafi kuna na Aisha, ita ma Allah ya jarabe ta da wannan, kuma ta yi aikin hajjin ta lami lafiya. Muna muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku yi wa yayanku addu'a, ku yi wa mazajenku addu'a, ku yi wa ƙasar ku addu'a, ku yi wa jihar ku addu'a, ku roki Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah inganta zaman lafiyar mu, Allah inganta kasuwancin mu, Allah inganta noman mu, Allah inganta lafiyar mu. Wanda duk bayi da lafiya ya roki Allah lafiya a wannan guri, Allah yana karɓan addu'a. Wanda duk yake da larura ko matsala ya roki Allah, Allah ya yaye masa abin da yake damunsa. Bari mu dakata a nan insha Allah.
Saboda zuwan lokacin sallah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.